Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban APC na kasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa 'yan takarar shugaban kasa Peter Obi da Atiku Abubakar kaca-kaca. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce 'yan takarar shugaban kasa na jam'iyyun adawa Peter Obi da Atiku Abubakar ba su da katabus. Ya ce ba su da isasshen goyon baya ta siyasa a arewacin Najeriya da za ta ba su damar kayar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban ƙasar na 2027. Jaridar The Nation ta kawo labarin cewa Ganduje ya bayyana hakan ne yayin wani taro da aka gudanar a ƙarshen mako. A ruwayar Daily Post, Ganduje ya ce Arewa ita ce ke da muhimmiyar rawa a duk lokacin da ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya saboda yawan masu kaɗa kuri'a da kuma tasirin yankin a siyasar ƙasar. Ya ce duk da yana girmama 'yan adawa Obi da Atiku da ke da tasirin siyasa mai ƙarfi da zai iya tattara kuri'u da ake buƙata domin doke yake Tinubu a yankin Arewa. A cewarsa, Arewa tana da matuƙar muhimmanci a duk wani zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce duk da tattaunawar haɗakan jam'iyyun adawa da ake yi a halin yanzu, har yanzu babu wata alamar da ke nuna cewa za su iya gina ƙarfi da zai ba su damar samun gagarumin nasara a jihohin Arewa. Ganduje ya kuma nuna damuwa kan karuwar yawan jam'iyyun siyasa a Najeriya, yana mai cewa hakan na iya rage ingantaccen tasirin dimokuraɗiyya idan ba a sanya tsatsauran ka'idodi ba. Saboda hakan ya buƙaci hukumar zaɓe ta INEC ta sake duba sharuɗan rijistan jam'iyyun siyasa domin tabbatar da cewa jam'iyyun za su shiga zaɓe suna da ingantaccen tasiri, akida da kuma wakilci a faɗin ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.